A Maƙabarta Aka Haife Ni, littafi na biyar. Littafin Nabila Rabi'u Zango. Ni ko ɗan Hamza na karanto muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da cewa ku kasance da taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, tunatarwa da dai sauransu. A littafi da ya gabata, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. To gashi yanzu za mu ci gaba da yardan Allah. Don haka nake cewa ai sauraro lafiya. To alhamdulillah. A littafi da ya gabata, littafi na huɗu dai, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. A halin yanzu a littafi na biyar ɗin za mu ci gaba. A littafi na huɗu mun tsaya ne daidai inda washe gari da misalin ƙarfe 10 Malam Darazau ya iso da aka sauke shi a masauki. Bayan ya gama cin abinci aka kawo shi fada. A lokacin su Sarki Hashim da Fulani sun iso wurin nan fa sun shigo. Sun ta sha kyau ba kaɗan ba, tana zaune gefen sarki. Bayan sun gama gaisawa da malam, ya tambayi jikin shi, ya ce alhamdulillah, jiki ya yi sauƙi, dama dalilin da ya sa to gashi yanzu kuma maganinsa a kusa ne. To kaga kenan sauƙi ya samu. Dariya malam ya ce to mun gode wa Allah, amma abin da nake so da kai shine ka yi haƙuri da abin da zaka ji da kuma abin da zaka gani a yanzu. Na san zaka shiga matuƙar damuwa, amma ina so ka sani za mu kawo ƙarshen munafukan gidan nan ne, kuma kai ma na san zaka so ka san waɗanda suka yi wa Fulani haka. An sarki ya ce haka ne, babu komai, Allah ya sa in ji alkhairi. Malam ya ce amin. A daidai lokacin da Gimbiya su Hailat da Beauty da Aiman da Jakadiya da Arif da Haisam suka shigo, ai Beauty tana ganin mamanta da gudu ta ruga ta je ta fada jikinta tana dariya. Ita ma tana ganin ta ta yi saurin ta rungume ta tare da faɗin yarinya ta. Sarki da mamaki mugun kama shi, da sauri ya kalli Fulani ya ce wannan ita ce ɗiyata? Kai kawai ta ɗaga mishi, bai san lokacin da ƙwalla ta cika mishi ido ba. Waziri ya ba da umarni a fito da su Jakadiya da Jakadiya Karima. Sannan ya sa Jakadiya Safiyar ya ce ta kirawo Gimbiya Zakiya da mai ɗaki. Wani bafade kuma ya sa aka kirawo baban Fulani da baban Darazau. Kowa ya samu guri ya zauna yana kiran yana jin abin da za a yi, inda ni ma na ce to bara in ɗan tafi hutu domin bakina da kuma alƙalamin sun gaji. Don haka ne inda muka tafi hutu kenan. To a halin yanzu kuma zan ci gaba daga inda na tsaya a littafi na biyar ɗin, nake cewa ai sauraro lafiya. Cikin isa da nuna mulki da gadara Gimbiya Zakiya ta shigo fada, ko sallama ma da ƙyar ta iya samu ta yi. Guri ta samu ta zauna gefen sarki dan bata san ma ya samu lafiya ba. Kallon shi ta yi fuskanta ɗauke da murmushi ta ce barka da asuba mai martaba, ya jikinka? Sanin ko an yi mishi magana baya amsa ne yasa ta ɗauke kanta, bata kula ma da motsa bakin da yayi ba. Kallon malam ta ce malam barka da asuba, ce yawa kin tashi lafiya? Mai ɗaki ta shigo jikinta duk ya mugun sanyi kamar an tsamo ta daga ruwan zafi. A kusa da bakin ƙofa ta zauna duk ta gama ruɗewa cikin rashin jin daɗin abin da ta yi. Sarki Hashim ya ce mai ɗaki dawo nan mana. Ai Gimbiya Zakiya bata san lokacin da ta ce yaushe ka fara magana mai martaba. Murmushi ya yi kawai ya yi shiru. Har yanzu babu wanda ya kula da Fulani da take wurin. Bayan mai ɗaki ta zauna kusa da Gimbiya Zakiya, kallon ta ta yi kaɗan, ta ɗan duko kusa da kunnenta tana murmushin mugunta ta ce ina fata kin yi kwanciyar ƙarshe a gidan sarauta sai ke shirin karɓan hukunci. Sallamar su sarkin fada da jakadiya ne ta sa mai ɗaki ta yi saurin tashi tana hawaye. Wani murmushin jin daɗi Sarki Hashim ya yi ganin jakadiyar shi, dama yana so ya tambaye ta domin ita yake so ya yi ma albishir na samun ɗiya da ya yi, domin ya san tana ɗaya daga cikin masu son ya samu ƙaruwa. Da fara'a ya ce jakadiya matso nan in fara baki albishir mai daɗi. Ai ji ta yi kamar 'yan hanjin cikinta za su fito, kamar an ce Fulani ta ɗago kai, tana ɗagowa suka ido huɗu da sarkin fada. Wani ihu ta sa ta tura Beauty, tashi ta yi kamar za ta gudu tana faɗin gashi nan ya zo zai kashe ni. Waziri da Sarki Kasim ba ƙaramin mamakin abin da suka take faɗa suka yi ba, duk da dama suna zargin shi. Jakadiya Safiyar da Gimbiya Suhaila suka riƙe Fulani. Sarki Hashim ji yayi kaman kanshi zai fashe, yayin da gaba ɗaya jikin shi rawa yake. Ganin hakan ne Sarki Kasim ya matsa kusa da shi ya dafa shi yana ba shi baki. Gimbiya Zakiya kuwa bata san lokacin da ta miƙe tana nuna Fulani ba. Mai ɗaki kuwa kukanta ya fito fili, duk da dai sanyin da falon yake da shi ba zai hana.
Ya keto mata ba saboda gumi da yake wurin. Mutanen falo suka shiga ruɗani. Arif ya matso kusa da Beauty ya riƙe ta sosai, ya ɗora kanta kan kafaɗar shi don ya san ba ta son hayaniya. Kuka ta sa tun da Fulani ta ture ta. Malam da kanshi ya matso kusa da Fulani da take kan jinyar jakadiya tana kuka, addu'a yake mata, ya tofa mata. Sarkin fada da jakadiya zaman bori kawai suka yi suna raba idanu. Sarki Kasim ya gyaran murya sannan ya ce, ya isa, kowa ya samu nutsuwa aka zauna domin mu yi abin da ya kawo mu. Malam ya daɗe yana yau Fulani addu'a ta samu ta dawo nutsuwar ta. Sarki Hashim yana kan gaba ya gama daurewa, shiru kawai yana karanta addu'a, hakan ya sa ya fara samun nutsuwa. Har yanzu idanun shi na kan jakadiyar shi da take ta kasa kallon shi. Bayan kowa ya nutsu, waziri ya tashi ya ce malam ya buɗe taro da addu'a. Bayan an gama, waziri ya fara magana. Alhamdulillah, da farko zan fara yi wa Allah godiya da ya kama wannan rana mai cike da farin ciki da kuma baƙin ciki. Da farko zan fara gabatar da matar sarki kuma amarya a gurin shi wadda aka fi sani da Fulani. Bayan shekaru 18 da watanni ba ta gidan nan, inda muka samu wasu marasa imani suka shigo har gida, har ɗakin da suka ɗauke ta. Sallamar baban Fulani ne ta tsaye da waziri daga jawabin da yake. Fulani na ganin babanta ta tashi ta gurin shi. Yana ganin ta ya buɗe hannu ta shige jikin shi tana kuka, shi ma kuka yake, sai da suka ba ma kowa tausayi. Bayan sun nutsu sun zauna ne, baban Beauty kuwa gaba ɗaya mamaki ya gama cika shi da al'ajabi. Waziri ya ci gaba da magana, kamar yadda na ce, ba mu san waɗanda suka zo suka ɗauki Fulani ba, amma tun da Allah ya sa gata ta dawo hankalinta kuma za ta nuna mana waɗanda suka aikata haka a kanta. Duk wanda ya kasance daga cikin masu laifi tabbas zai fuskanci hukunci mai tsanani, kuma kowane irin matsayi ne a gare shi a masarautar nan. Ai kamar daga sama suka ji mai ɗaki ta tashi tana faɗin, shikenan mun shiga uku, wallahi ba laifi na ba ne, duk ku tsaya ku ji, zan faɗa iyakar gaskiyan abin da na sani. Gimbiya Zage ta yi murmushi a ranta ta ce, za ki sha mamaki. Ta ce, lallai kan baki san ni ba, za ki sha mamaki na kuwa. Na san babu wanda zai yarda idan da kika ce da ni aka haɗa. Waziri ya murmushi ce, ranki shi daɗe, muna jinki. Ta tashi tana kuka tana faɗa musu abin da duk suka aikata ba kaɗan ba, ita da su Gimbiya Zakiya akan batan Fulani, sai dai bata faɗa musu abin da suke aikatawa da sarkin fada ba. Gaba ɗaya falon aka ɗau salati. Sarki Hashim ko zama ya kamar dutse, kallon jakadiya Karima kawai yake, idanun shi na zub da hawaye. Waziri ya ce, da kyau, tashi Gimbiya Zakiya ki fara mana bayani. Cike da mulki ta tashi. Ina da ja game da maganar mai ɗaki. Wannan maganar da ta yi kawai ta faɗa ne saboda wani dalilan nan nata, amma kowa ya san bana shiga harkar talakawa. Ta yaya za a yi a haɗa baki da ni na aikata wannan irin shirmen, wanda kowa ya san tun da nake a gidan nan ba haka nake ba? Duk wanda ya fito daga gidan sarauta ba zai haka ba. Idan kuma har ta ce da ni ne, to ni na yadda su kawo shaida. Idan har aka same ni da hannu a ciki, na yadda duk hukuncin da za a yi min amin. Waziri ya jinjina kai alamar gamsuwa, ya kalli mai ɗaki ce, kina da wata shaidar da za ta nuna mana tana da hannu a cikin abin da kika faɗa? Wata zufa ta ƙara keto mata gami da hawaye da suka zubo idonta, ta fara girgiza kai ta ce, a'a, amma wallahi dama ta ce zan gani. Kamar daga sama sarkin fada ya ce, ni ne shaidar, akwai ta a cikin wannan aikin. Kusan ma ita ce shugabanmu, domin ita ta sa mu kai wannan aiki, kuma ni ina da shaidan da za ta nuna ma kowa abin da ba ku sani ba. Dama na ajiye ta saboda irin wannan rana. Ai Gimbiya Zakiya bata san lokacin da ta sauko daga kan kujerar da take ba. A nan sarkin fada ya tashi ya ce, tabbas na san yau asiri na ya gama tonuwa, don haka ban ga dalilin da zan bata muku lokaci ba. Na san Allah dai ya daɗe yana ara mini rana, sai dai ina so ku yi haƙuri da duk abin da za ku ji daga gare ni. Ba komai ba ne yasa na aikata haka sai san zuciya. Dama kuma an ce san zuciya ɓacin zuciya, wanda a zamanin mu na yanzu kuma shine abin da yake ɗawainiya da mutane da dama wadda ba a san da shi ba. Wannan lamari na san zuciya shi yake mugun bamu wahala a rayuwarmu, wadda da dama wasu sun zama hakan ɗin. Haka ne, ba abin da zan ce a yanzu sai dai in ce kawai mu je zuwa a ci gaba da labarin, dan ban ma san ta ya zan yi bayani ba. In an ce san zuciya, kowa ya san lamarin ɗin. Don haka Allah ka kiyaye mu, wanda kuma sai dai wadda Allah ya tsare daga son zuciya da sharrin shaida. Mu kanmu idan muka kasa tsarkake zuciyarmu, to ta ya za a yi ma mu kuɓuta? Ban kasance mutum na gari a cikin masarautar nan ba. Na daɗe ina aikata abubuwa da dama, sai dai babu wanda ya sani har zuwa yanzu lokacin da aka haifi Yarima Arif. Babban dalilin da ya sa na ja shi jikina dan kawai in salwantar da rayuwar shi kawai.
Ya zamana bai da amfani a rayuwa gaba ɗaya. A da na yi niyyar na kashe shi, shaƙon da muka yi da shi ne ta hana, duk da jakadiya Karima ta so a kashe shi, ni ne na hana. Babu irin maganin da ban bashi ba dan kawai na ga ya zamo dolo a gidan nan, amma hakan bai yiwu ba. Abun ɗaya da na sani, ya yi tasiri a jikin shi, bai damu da sarauta ba. A lokacin da ya girma sai abin ya dawo kaina. Tun da ya dawo daga karatu sai na lura baya son gani na, yayi mugun tsanata, haka yasa na ja baya da shi. Amma sanin na ci riba shine na cire ran shi daga cikin sarauta, hankali na ya kwanta a nan. Wannan kenan. Bayan jakadiya Karima ta zo ta same ni akan Gimbiya Zaki yana nema na, da na je ne ita da mai ɗaki suna zaune, sai ta faɗa mini abin da take so na aikata. Suna so in san yadda za a yi a hallakar da Fulani da abin da ke cikinta. A ranar da daddare ita ce a gurin sarki. Hakan ne ya ba mu damar shiga ɗakin Fulani mu biyu. Ni ne na fesa mata abin da yake sa mutum bacci, sai dai ban fesa mata ba sai bayan da na tashe ta. A lokacin da ta ganni ne ya fesa mata, tana ƙoƙarin ihu har ta ji mini ciwo a fuska. Ganin za a ji mu ne yasa ni kuma na fesa mata magani, take ta yi bacci. Kama ta muka yi muka fita da ita daga gidan, muka sata a mota. Dama mun haɗa baki da masu gadin gate ɗin guda biyu, wato Lado da Mati. Haka yasa suka buɗe mana ƙofa muka fita. Sai da muka yi tafiya mai nisa ni da su, muka je wani daji da yake a bayan garin Darazo ne kusa da wata makabarta. A nan muka hurga ta, muka haƙa rami muka jefa ta. Da muka aikata laifin da shi, wanda muka aikata laifin da shi ban gan shi a nan ba, amma ina so a shigo mini da amintaccen bawan Sarki Hashim mai kula da komai nashi na cikin gida, ko da shi yake taimaka mini, da shi kuma muka aikata wannan aiki. Sarki Hashim ya rintsa idanun shi kawai yana karanta addu'a, domin zuciyar shi tana masa mugun zafi, ji yake kamar za ta fito. Ganin haka malam ya miƙo mishi ruwan sanyi wanda yake na addu'a ne ba ma Sarki Kasim ya bashi ya sha. Kuka yake ba kaɗan ba, yace ya bashi. Ɗakin ya yi shiru sai sautin kukan mutane da ake ji, jin shiru kamar almara ake faɗa musu. Bayan an shigo da bawa a nan ne Zubi yana kuka ce, don Allah ku mere, son zuciya ne da kwaɗayin abin duniya ya sa ni aikata wannan abin. Waziri ya ce haka kowa yake faɗa, son zuciya, ai dama kowa ya san son zuciya ɓacin zuciya ne. Sarkin fada ya fito da wata ƙaramar waya daga aljihun shi ya miƙa ma waziri ya ce wannan shine shaidan da za ta nuna muku akwai sa hannun Zakiya a cikin duk munafurcin da aka yi. Ba zan kira ta Gimbiya ba saboda ta zama tamkar mata ce a gurina. Saurin dafe kai Sarki Hashim ya da jin abin da sarkin fada ya faɗa. Wata waya ya zaro ya ciro ya jona a jikin wayar ya haɗa ta da TV ya kunna, kowa ya mai da hankalin shi kan TV. Tun daga lokacin da suke zaune falon Gimbiya Zakiya take faɗa musu yadda za a yi na kawar da Fulani da duk wani munafurcin da suka yi har zuwa lokacin da ya fara neman mai ɗaki. Tun da sarki ya ga sun fara aikata haka ya rufe idanun shi, a ran shi yana faɗin wato dama ƙarya mai ɗaki ta mishi, babu fyaɗen da aka mata, dama can yar iska ce. Arif kuwa ya hana Beauty ma ta kalli abin da ake yi, ya kwantar da ita kan cinyar shi yana shafa kanta har bacci ya ɗauke ta. Babban abin da ya ɗaga ma kowa hankali lokacin da aka nuno sanda suka aikata masha'a da Gimbiya Zakiya, salati kowa ya fara yi. Haka yasa sarki ya buɗe idanun shi ya fara da na sanin ganin abin da matan shi da fafadan shi suke aikatawa. Waziri ya sa hannu ya kashe wayar, shiru kowa ya sai kukan Gimbiya Zakiya da mai ɗaki da kake ji. Jakadiya Karima ta tashi ta ce akwai abin da bai faɗa muku ba, idan ba za ku manta ba lokacin da za a naɗa sarkin fada shi ba shi aka zaɓa ba ko? Waziri ya ɗaga kai, nan take jakadiya ta fara ba su labari na sarkin fada da abin da ya bata. Mamaki ya kama kowa da jin irin abin da sarkin fada ya aikata. Hayaniya ta cika falon ɗin. Bayan kowa ya nutsu ne waziri ya ce lallai babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya da ya kawo mu wannan rana. Tabbas idan aka ce ka kai wannan yanayi dole ka gode wa Allah, kuma tabbas zama da maƙiyi gara zama da ɓarawo da zama da maƙiyi da munafuki. Kuma dama an ce makusancinka shine makashinka. Tabbas kun so ku kashe mu, kun so ku yi abin da Allah bai yi ba. To Allah ya sa sai abin ya fito duniya, sai dai babu wanda ya sai aikata wani abu ba da izinin Allah ba. Matar da kuka so kashewa da diyarta ga sunan a raye. Kallon Arif ya ce daga matar nan ka ɗaga matar nan taka kowa ya ganta. Murmushi ya domin sai yanzu ya fara fita daga duhun da yake ciki. Tashin Beauty yayi, malam ya ce barta za ta tashi da kanta. Kowa mamakin ganin Beauty yake, wai ita ce diyar Fulani. Sarki kama wani irin sanyi ya ji a ran shi, duk damuwar da take ran shi babu. Waziri ya ce ko akwai bayanin da malam zai mana kafin a faɗi irin hukuncin da za a yi, amma za mu je hutu daga nan bayan sallan azahar Za mu dawo saboda ta gabato. Wasu fadawa ya sa aka ta tsakiyar Gimbiya Zakiya da mai ɗaki da jakadiya duka aka tsare su. Ya sa aka haɗa da Mati da Lado, kuka suke yi. Sarkin fada kuwa murmushi yake yi. Matsawa ya kusa da Gimbiya Zakiya ce, kin san a kullum tunanin 'yan sarauta iyakan shi a harshe ne, ba su amfani da tunaninsu sai na bayansu. Kin ga a halin yanzu wannan ya isa ki gane bambancin da ke tsakanin bawa da mai mulki. Take ta sa kuka tana kuka aka tura su zuwa kurkuku, inda ni ma ɗan Hamza na ce ya kamata na huta kafin su dawo daga kurkuku, na ɗan yi abin da zan yi. Don haka nake cewa kada dai ku manta, muna nan a cikin littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni, littafi na 5, wanda Lady Nabilat ko kuma in ce Nabilat Rabi'u Zango ta rubuto, ne ko ɗan Hamza na karanto muku shi. To alhamdulillah, barkanmu da dawowa domin ci gaba da labarinmu. Da fatan dai kun yi mana addu'a, wadda har kullum kuma shi muke buƙata a gare ku. To Allah ya amshi ibadunmu, Allah kuma ya samu dace. A ci gaba da labarin na littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni, littafi na 5, kuma muna nan a babi na 1. To za a ci gaba. Kowa zaune suke har da masu laifi. Zuwa wannan lokaci idanunsu har ya gaji da zub da hawaye. Sarki Hashim ya kalli Gimbiya Zakiya, ta fita daga hayyacinta, sai da ta bashi tausayi saboda ya san halin mahaifiyarta, idan ta ji abin da ta yi tabbas za ta saba mata. Ya kau da kanshi gefe ya kalli Beauty wadda har yanzu tana jikin Arif, tun da Fulani ta ture ta har yanzu ta ki ta ƙara kallon ta. Kuma ko da aka dawo da sallah ma, an dawo sallah ma gurin Arif ta tafi ta tsaya. Shi kuma dama haka yake so, ya riƙe ta gam kamar wani zai ƙwace masa ita, don bai ma manta da halin da ta shiga ba lokacin da momin shi ta yi mishi faɗa. Malam ya gyaran murya ce, to alhamdulillah, Allah ya kawo mu abin da muke buƙata daidai inda muke fata Allah ya kawo mu ƙarshen shi. Tabbas masarautar nan ta shiga halin tashin hankali da ruɗani wadda zancen ɓacewar Fulani a gidan nan tamkar saukowar wani haske ne wadda ya zo ya haske duk wani duhu da yake gidan nan, kuma wadda ya haskaka duk wani munafuki da suke cikin gidan nan. Abin mamaki wai a ce wanda ka yarda da shi a duniya yanzu shi yake cutar ka. A gaskiya na yi matuƙar mamaki, na yi girgiza da wadda suka aikata wannan ta'asa. Wai makusantan sarki ne, cikin su kaf babu bare. Dama haka duniya take, duk wanda za ka yi mahasada tamkar kana ƙara kusanta shi ga ubangijinsa ne, domin tunda annabi ma ya samu maƙiya, to babu ɗan adam ɗin da zai rayuwa ba tare da ya samu maƙiya ba, kuma ba tare da ya kuɓuta daga sharrinsu ba. Sai dai abin da nake so na ƙara tunatar da mu ƴan uwa gare mu, ni ɗan Hamza, tunatarwa a gare mu shine addu'a, domin ita ce makamin mumini. Duk da ake cewa bawa baya iya kauce makaddaran shi, to ina so ku sani idan muka riƙe addu'a to babu abin da zai yi mana tsanani. Addu'a takan canza sharri ya zama alkhairi, addu'a takan sa tsanani ya zama sauƙi, addu'a takan sa Allah ya kaddaro maka wata kaddara mara kyau. Idan ka riƙe addu'a sai ka ga abin ya zo ma da sauƙi. A rayuwa ba za ka gane maƙiyinka ba har sai ranar da asirinsa ya tono. A zahirin gaskiya, sarkin fada, ka ba mu mamaki sosai da abubuwan da muka ji ka aikata. Ba kowane mai imani ne zai aikata abin da ka aikata ba. In ka ci amanar kanka da addininka da iyayenka da matarka da kuma ubangidanka, kana da ubangijinka. Duk irin halaccin da ya maka a rayuwarka sai da ka ha'ince shi, ka shiga gonar shi har sau biyu, duk da haka bata ishe ka ba sai da kai sanadiyar rugujewar farin cikinsa ta hanyar kau da abin da yake matuƙar so. Ka so kuma ka halakar da su, Allah bai baka iko ba. Ka san a dalilinka irin ukubar da Fulani da ɗiyarta suka shiga, to me zaka ce wa Allah ranar gobe kiyama idan ya tambaye ka kan amana? Ka san kalar abincin da suka ci tsawon shekara 18 a cikin makabarta? To a dalilin ka matar da babu ruwanta bata yi wa kowa komai ba, amma saboda son zuciya irin taku kai da mabiyanka kuka sa baiwar Allah ta haihu a cikin makabarta, yarinya ta tashi a makabarta, bata san kowa ba sai mamanta da kabarurruka kaɗai ta sani, sai bishiyoyi da kabarurruka. Wancan baiwar Allah da kuke gani haka ta tashi. Wannan bawan Allah da kuke ganin shi kuma ba kowa yake a gidan nan ba, yana zaune ne saboda farin cikin yarinyar da kuka so ku hana ta zuwa duniya. Shine mutum na biyu wadda take so a rayuwa, wadda ya taimake ta, wadda ba dan shi ba Haka yarinyar nan za ta girma har shekara 18 bata san kowa da komai ba. Haka zalika ita ba hauka ba, ita ba lafiya ba, saboda tsabar son zuciya irin taku. To bara in faɗa muku abin da ba ku sani ba, abin da za ku san cewa duk zakaran da Allah ya nufe shi da tsara, to wallahi ko ana muzuru ana ruwan shaho sai yayi. Idan ba ku sani ba, a ranar da kuka wurgar da Fulani cikin dare kuka hurga ta cikin rami, to a ranar ta haihu. Kun san kuwa Allah ya turo mata? Kun san suwa Allah ya turo mata dan kawai ya nuna muku baya bacci? To wasu ne daga cikin bayansa kuma ‘'yan uwa musulmai wadda suka fito daga jinsin aljanu, ba ma ‘'yan adam ba. A kusa da fadar su kuka yadda ita, a cikin ikon Allah kuma aljanun nan suka taimake ta, suka ɗauke ta har ta haifi ɗiyarta cikin ƙoshin lafiya. Za ku sha mamaki idan na baku labari, ɗaya daga cikin aljanun wanda ya kasance shugaba ne a garin su shi ya bani labarin abin da ya faru. Kaf abin da malam ya sani sai da ya faɗa musu gaba ɗaya, babu wanda bai yi kuka ba saboda tausayin Fulani da Beauty. Kowa ya tausaya musu yanda suka yi rayuwa a cikin makabarta. Fulani da Beauty sun fi kowa kuka, don ita Beauty ta daɗe tana ta taso kawai sai dai ta ganta a makabarta, a tunaninta nan ne muhallinsu. Kuma Fulani ita kaɗai ce wadda ta sani mace ce, kuma babu wanda shi ma ta sani wai batun wannan a ce namiji wannan mace, ita dai mamanta ta sani. Kuka take sosai yau da take jin labarin ta, ashe inda take tunanin muhallinsu ne take cewa a can aka haife ta, ashe muhallin matattu ne. Sai gashi yanzu ana faɗi a makabarta aka haife ta. Malam ya ci gaba da cewa shine wannan mai gadin makabartan ne da suke zaune, kuma shine mutumin da ya zauna da su bisa gaskiya da amana, kuma ko matar shi bai taɓa faɗa mata komai ba har sai da ya ga lokaci yayi da ya kamata ya faɗa ma wani. A lokacin ne ya zo ya same ni yake faɗa mini duk abin da baba ya faɗa. Nan take malam ya mayar musu da irin ɗawainiyar da ya musu. Haka yasa a lokacin da ya gama bani labari muka je mu ɗauko su. A lokacin da muka je muka tarar da aljanun nan sun hana mu, muka roƙe su akan mu kula da su idan har wani ya ƙara haka. Tun daga wannan ranar sai muka ɗauke su. Na fara tunanin tabbas abin da na gani a cikin istihara na ya zame min gaskiya wadda ya shige da waɗannan bayan Allah. Idan ba ku manta ba waziri, akwai lokacin da kuka je kuka same ni na faɗa muku na ga Fulani tana kusa da ni kuma tana raye, to sai dai ban san a wani waje take ba, amma a kusa da ni ne. Hakan yasa na fara zargin wannan mata da ɗiyarta za su iya kasancewa matan sarki da ɗiyar shi. Amma gudun kada na yi saurin faɗar abin da zuciyata take rayawa, don hakan ne ya sa muka sa lokacin da Safiya ta zo mini da alfarman a bata yarinyar nan ta taho da ita nan gidan ɗin, na yi tunanin barin su su zo, sai kuma na ce mata to dole za su taho duka. Hakan ya sa na roƙi alfarma gurin babana ya bar aikin shi ya taho tare da su. A daren da za su tafi na kira Safiya ɗaki na ce mata ina zargin wani abu kan mutanen nan. Wannan ita ce, ita ma sai ta ce mini ta fara hakan ɗin a ranta abin da nake zargi, don ita ta san Fulani sosai, amma ta ce min ba za ta iya cewa ga wani abu ba lokacin da hakan ɗin, ko lokacin da sarki ya ganta ba zai iya gane ta ba tsawon shekara 18. Gashi hankalinta ba a jikinta yake ba, kuma ba gurin jin daɗi ba ne, babu wankan kirki, babu sallah, ba lallai ba ne a iya gane ta a wannan yanayi. Wannan dalili ne yasa na ce masafiyar su tafi tare da ita, ta ajiye ta gurinta, kuma kada ta bari kowa ya san da zaman su har ta sai ta samu nutsuwa, tsafta ta da jikinta, kamanninta ya da. Idan ba ita bace shikenan mu ci gaba da taimakonta. A lokacin da na kira waziri da muka yi waya, domin a duk faɗin masarautar nan mutane uku na yadda da su, kuma yana ɗaya daga cikinsu, Sarki Kasim da kuma Sarki Hashim. Da babban dalilin da yasa ban yi magana da Sarki Kasim ba, na san shi yana da halin kishi ba kaɗan ba, ba zai iya haƙuri abi abin a sannu ba kamar yadda na shirya, shi yasa ban faɗa mishi ba. Bayan Safiya ta kira ni ta gano wannan mahaukaciyar ba kowa ba ce sai Fulani da ɗiyarta. A lokacin na ce mata ta ɓoye har sai mun gano wanda suka aikata hakan. Da na kira waziri na faɗa mishi, lokacin yake faɗa mini yana zargin sarkin fada. Daga nan na ce ya ci gaba da bibiyar shi da bincike har sai mun samu cikakkiyar shaidan da za mu bayar, za mu samu daman kama shi. Kuma na faɗa mishi ba shi kaɗai ba ne, akwai wata ko kuma akwai wani makusancin sarki. Lokacin yake ce mini yana zargin Zakariya Karima. Da na mayar mishi da abin da ya faɗa min, hakan ya sa na ce to ya zuba ido a kansu duka biyu. Alhamdulillah, gashi da muka yi haƙuri Allah ya kawo mu mun ga komai. Sai dai kuma akwai abin da nake so na tambayi waziri. Ina wannan bafadan da sarkin fada ya ja ma sharrin kisa Ina fatan ba a yanke mishi hukuncin kisa lokacin ba. Gyara zama Waziri ya ce, lokacin sarki ya yanke mishi hukuncin kisa. To ni a jikina ban san me yasa ba, ban yarda da hukuncin da sarki ya yanke ba, kuma zuciyata ta kasa yarda da cewa shi ya aikata kisan. Amma a lokacin ba na zargin sarkin fada, sai dai kawai zuciyata ta ƙi yarda da hakan ɗin. Hakan yasa na ja sarki falo na faɗa mishi kada ya yanke hukuncin da zai zo ya yi da na sani ko ya dame shi daga baya. Ni na ba shi shawara akan ya yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai, kuma hakan akai. A halin yanzu yana gidan kurkuku. Sai dai tun daga lokacin da na fara zargin sarkin fada da rashin gaskiya a gidan nan, tun daga ranar na fara kai mishi ziyara. Mukan zauna mu yi hira a cikin zaman da muka yi da shi ne. A nan ne na ƙara yadda da ya yi kisan ɗin. Kuma a kwanakin baya ne da na sa aka canza mishi gurin aiki har gurin zama. To tun jiya da na sa aka fito da shi, yanzu haka yana masauki. Malam ya ce, ka sa a kira shi ya zo nan. Waziri yana fitowa daga burin kuwa. Malam ya ce, wannan shine iya abin da na sani game da rayuwar Fulani da ɗiyarta, wadda har yanzu babu wadda ya san sunanta. Abin da baba yake kiranta da shi shine kawai yar baba, wadda ya ce min a da dai ya ji Fulani tana kiranta da bebi, jin sunan zai mishi wahala ne yake kiranta da yar baba. Amma a halin yanzu tun da gashi sun dawo gida, za a iya sa mata suna. Waziri, sai mu ji daga gare ku, wani irin hukunci za ku yanke ma waɗannan maciya amana? Sallaman bafadan ne ya sa aka kalli ƙofa, tare suke da wani linƙama kisan da sarkin fada ya yi. Zama ya yi yana kwasar gaisuwa, daga ka gan shi kawai ka san ya jikkata tsawon zaman da ya a kurkuku shekaru da yawa. Kallon Sarki Kasim da Sarki Hashim ya yi waziri kawai domin jin abin da za su faɗa. Sarki Kasim ya gyaran murya ce, babu abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya da ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da muke ciki. Tabbas waɗannan mutane kun samu a halin tashin hankali da damuwa. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya isa, Allah ya saka mana. Abin da nake so ku sani, haka da kuka yi ba shi zai sa mu riƙa tsoron mutane ba ko kuma mu daina jawo mutane jikinmu. A'a, ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa a taru duka a zama ɗaya ba. Idan wani ya zo da niyyar cutar ka, Allah zai aiko maka nagari wadda zai zauna da kai ba don komai ba sai don san da yake maka dan Allah. Idan kuka kalli Jakadiya Safiyar da malam da matata da kuma matar yaya wato Fulani, daga baya muka san su, muka ƙara samun Baba Darazo da abokin Yarima wato Haisam. Duk waɗannan da na lissafo babu wadda muka haɗa jini da su daga cikinsu, babu wadda muka tashi daga cikin gidan nan. Asali ma ba mu taɓa tunanin za su shigo rayuwarmu ba, sai daga baya ne muka san su. Kun ga kenan, duk da ba su kasance ‘yan uwa a gare mu ba, sun zauna da mu tsakaninsu da Allah, babu wanda yake da niyyar ya cutar da mu. Idan muka kalli malam da ƙanwar shi, ba wai sun rasa abin da za su ci ba ne ko abin da za su sha ko kuma suturan su. Jakadiya Safiya ta zo gidan nan ne ba don wani abu ba sai don bin umarnin yayanta. Don haka ta rinka kaskantar da kanta a gare mu, wanda idan da kuɗi ne za ta zo, idan dan kuɗi ne to wallahi ba abin da zai kata gidan nan. Duk faɗin garin Bauchi da Harazau, Gombe, har ma nan da mu maƙwabtanmu, mutane da yawa sun san da malam yayanta, kowa ya sani babban mutum ne. Idan kuma kuɗi ne baya damuwa da su, asali ma yakan ɗauko mutane su ci a ƙarƙashin shi, amma duk da haka suke zaune tare da mu bisa gaskiya da amana. Wannan kaɗai ya isa ya nuna wa kowa cewa wanda ba ku haɗa komai da shi ba zai iya yi maka abin da makusancinka ɗan uwanka na jini ba zai ma ba. Yanzu ku kalli cin amanar da aka yi ma yaya. Gimbiya Zakiya, kin ci amanar sarauta, kin ci amanar iyayenki a matsayinki na uwar gidan yaya, amma aka haɗa baki da ke aka cuce shi. Ko babu komai mahaifinki da abbanmu abokan juna ne sosai, kuma dama su suka haɗa wurin ku lokacin yaya baya so, amma na yi imani da Allah har yanzu bai taɓa faɗa miki baya son ki ba, ba da ra'ayin shi ya aure ki ba. Ya karɓi zaɓin iyayenmu ne kuma kuke zaune lafiya da gaskiya da amana. Gashi daga ƙarshe kin zama butulu, bayan butulci ma har kika yi yunƙurin cin amanar aure, ko kuma ma kika ci amanar auren kuwa, iyazu billah. Kina matar aure amma kika aikata wannan babban zunubi a gidanki kuma akan shimfiɗar mijinki. Wallahi kowace irin alaƙa ce tsakanin mu ba za ta hana a yanke miki hukunci daidai da laifin da kika aikata ba. Kuka ta sa tana faɗin, na tuba don Allah kamar rai, wallahi abin da kuka faɗa gaskiya ne, amma ni ban aikata haka abin da kuka gani da san raina ba. Ni dai kawai na san babu abin da na tsana kamar zama guri ɗaya da talaka, kuma ni tun da nake a rayuwata wannan aikin da sarkin fada ya mini shi kaɗai ne wallahi ya taɓa haɗa ni Taɓa haɗa ni da shi har muka yi magana. Akwai sanda jakadiya Karima ta zo take ce min sarkin fada na gaishe ni. Wallahi ku tambaye ta, idan za ta faɗi gaskiya za ta faɗa muku cin mutuncin da na yi akan abin da ta zo mini da shi. Babu wata alaƙa da ke tsakanina da shi. Ko ranar da na san mun fara aikata haka da shi, yana shigowa da wani irin masifaffen turare, wani masifa na rufe shi da shi, amma ban san ya aka yi hakan ya faru har na kai ga na ba shi haɗin kai hakan ba. Don Allah sarkin fada, ka faɗa musu ba laifina ba ne. Wani malalacin murmushi ya ɗauke kanshi daga kallonta. Sarki Kasim ya ce, wannan ya rage naki. Kin san masarautar nan ba ta yanke hukunci sai ta tabbatar da shaida ta zahiri, kuma ba mutum ɗaya ba. To a halin yanzu kuma kowa ya ga abin da kika aikata da kanki da kalamanki. Kallon mai ɗaki ya ce, na rasa ma mai zan ce miki a rayuwa. Kin fi kowa zama cikakkiyar butulu, kin fi kowa sanin yadda na aure ki da irin halaccin da na yi miki. Duk da ni ban yarda yayana ya aure ki ba, da mamanki da labarin da ta bayar ban yarda ba saboda sanin girman alkawari da yaya ya ɗauka mata. Haka na haƙura ya aure ki, amma ki rasa abin da za ki yi masa sai wannan cin amanar. Za ki ga sakamakon ki na abin da kika aikata. Ina so ki faɗa mana wace ce ke daga kuma asalin ku. Cikin shekar kuka ta ce, ni ban san ina ne asalin garinmu ba. Na dai san yawon da muke daga wannan ƙauyen zuwa wannan ƙauyen. A haka iyayena suka haife ni. Sanin da na yi wa iyayena, ba su bani tarbiyya ta gari ba. Babu batun ilimin addini bare ta boko. To su kansu ma ba su damu da addinin ba. Ni kaina na fara sanin sallah ne lokacin da nake bin ƙawata islamiyya. A nan ne na fara sanin addini na, har na fara fahimta sosai. Sai na fara ina yin ta, tana koya mini, domin ita mace ce mai matuƙar son kuɗi. Ina biyan ta tana ɗora min, tana koya mini. Yayin da mahaifiyata ma ta kasance mace mai masifar son kuɗi, talle kawai take so. Duk lokacin da na sai da talle takan yi min abin da nake so. Ni ma tun daga ranar son kuɗi ya shiga raina. A lokacin da na haɗu da wani saurayi na yake hure mini kunne har yayi nasarar cire min budurci na, sai da muka zubar da ciki sau biyu da shi. Sannan innata bata taɓa min faɗa akan haka ba. Wannan shine sanadiyar lalacewar mahaifata. Mahaifina kuma ɗan caca ne, bai damu da rayuwata ba. Dalilin da yasa na kasance tamkar dabbar daji kenan, bani da wani tunanin da zai hana ni aikata abin da na ga dama. Sanadiyar caca mahaifina ya rasa ranshi. Mutan gari suka kore mu, inda muka haɗu da ku. Innata ta faɗa muku wannan labari har kuka yarda da mu. To alhamdulillah, nan na kawo ƙarshen babi na ɗaya a littafi na biyar. Sai mu shiga babi na biyu kuma don jin yadda za ta kaya. Kun ji inda kowa ya kasance. Tabbas na san na ci amanar mijina wadda ya rufa mini asiri, duk da ya gane ban je da budurcinsa ba, budurci na gidan shi ba, amma bai tsane ni ba. Asali ma cikin laluma ya tambaye ni, shi ma na faɗa mishi fyaɗe aka yi mini, wadda kuma ƙarya ne, amma haka ya yarda da ni. Ya ce min bai yarda na faɗa wa kowa ba, haka ya zauna da ni. Don Allah ka yafe min, na san ban kasance mace ta gari a gare ka ba, na ci amanar ka, ka yafe min. Kuka ta sa wadda sai da wasu daga cikin mutanen falon suka ji tausayinta. Hayaniya ne suka ji daga waje, waziri ne da fadawa suka leka. Wani koɗaɗɗen mutum ne suka gani wadda bai da kyan gani, suna rigima da masu gadi. Waziri ya ce, a'a, ku ƙyale shi ya ƙariso. Haka ya taho yana zare ido, yana zuwa ya ce, wani nake nema a gidan nan wanda na yi mishi aiki bai ban kuɗi na ba, kuma na faɗa mishi idan har bai bani kuɗi na ba zan zo in tona asiri. Murmushi waziri ya ce, to shigo mana sai mu ji wa kake nema. Kowa mamakin ganin mutumin nan yake, banda sarkin fada wadda yake ta muzurai. Waziri ya ce, muna jin ka, wa kake nema? Ya ce, sunan shi sarkin fada, kuma ya kasance daga cikin mutanen da nake yi ma aiki. Duk wani aikin da nake yi nashi ne. A nan ya riƙa faɗin duk irin asirin da ya yi, har ma da wadda ya ma Arif da jakadiya Karima wadda ta zurma gimbiya Suhailat har ciki, kana kuma ta zubar mata da ciki da kuma ɗaure mahaifarta da aka yi, har ya kawo asirin nan na ƙarshe da ya yi mishi. Ya ce, a ranar da ya zo mini akan yana so na bashi maganin mallakar zuciyar matar sarki Zakiya, ya ce mini ya daɗe yana sha'awarta, amma ya san ba za ta bashi kanta ba, haka yasa ya zo na bashi magani. Lokacin ya ce mini bai da kuɗi, amma idan ya samu sa'ar kusantanta yana mallakar zuciyarta zai samo kuɗi zai kawo mini.
Tun daga ranar ban ƙara ganin shi ba, shine yanzu na zo na karɓi haƙƙina. Salati kowa ke saboda wani abin al'ajabi da suka ji ya ɓullo. Murmushi waziri ya ce, kai ma sai ka samu guri ka zauna ai ka jira naka hukuncin tunda Allah ya kawo ka. Zaro ido yayi yana faɗin, shi kenan, wallahi na yafe mishi kuɗin mako, bar ni na tafiya ta. Sai da ya ba ma kowa dariya nan fada sun fada suka zaunar da shi. Lokacin Sarki Hashim ya magana, jikin shi a sanye ya ce, malam, ka faɗi hukuncin da ya kamata a yi ma kowa a nan bisa hanya ta addinin Musulunci kamar yadda ya zo a Alƙur'ani da hadisi. Na gaji da kallon fiskan waɗannan mutane. Duk a cikinsu na fi jin haushin mutum ɗaya, ba kowa ba face Jakadiya Karima. Allah ya isa, Allah ya isa tsakanina da ke, kin cuce ni, ba zan taɓa yafe miki ba. Idan zan yafe wa kowa a gurin nan, to wallahi ba zan yafe miki ba ke, ba zan taɓa iya yafe miki ba. Na ɗauke ki matsayin uwa, ashe ke maƙiyar mu ce ni da ɗan uwana. Kuka ya sa tamkar ƙaramin yaro lokacin, hatta malam sai da ya zub da hawaye da ƙwalla saboda yanayin da yake ji da kukan da yana abin yana ci mishi rai sosai. Sarki Kasim yana kuka ce, malam, dan Allah yanke hukunci, kowa kawai ya tashi. Malam ya ce, alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, duk wani laifi na duniya babu wadda Alkur'ani da hadisi ba su kawo hukuncinsa ba. Don haka za mu duba mu ga hukuncin da Allah ya ce a yi musu irin laifukansu. Zan fara daga sama, wato daga masu ƙaramin laifi zuwa babba. Zan fara da masu gadi Mati da Lado. Tabbas kun aikata babban kuskure, domin da farko kun ci amanar masarauta, sannan kun ba da gudumawa wurin aikata fasadi. Don haka hukuncin ku shine a nan. Za ku yi zaman kurkuku na tsawon shekara 2, kana za a ladabtar da ku a tsawon wannan shekaru 2 da aiki mai wahala. Ba za ku wani abu ba. Haka zalika babu ku babu aiki a wannan masarauta. Sai amintaccen bawan Sarki Hashim, ka ci amanar ubangidanka, sannan ka zamo ɗaya daga cikin waɗanda ya taimaka ma wanda ya taimaka wa sarki kuka sace Fulani. Dalilin da ya sa ba za a yanke ma hukuncin kisa ba saboda Fulani ba ta mutu ba, kuma Alkur'ani cewa ya wanda ya kashe a kashe shi. Saboda haka kai ma za a daure ka a kurkuku na tsawon shekara 5 tare da aiki mai tsanani, hukuncin ka kenan. Gimbiya Zaƙiya kuma, kin kasance matar aure wadda aka kama ki da laifuka biyu. Na farko, kina da hannu a ɓatan Fulani, wadda kuma dama da kun samu dama kashe ta za ku yi. Na biyu, kin aikata laifin zina. Hukuncin zina kuma ya kasu kashi biyu. Akwai wadda ba ta taɓa yin aure ba, wato budurwa. Akwai kuma wadda ta taɓa yin aure. Idan budurwa ce ta aikata zina, to aka tabbatar da shaidu da suka tabbatar ta aikata, to za a yanke mata hukuncin bulala 100. Idan abokin nata shi ma saurayi ne, to hukuncin su ɗaya za a yi musu shi da ita, bulala 100 100. Idan kuma matar aure ce ta aikata zina, duk matar da take da aure ta aikata zina, to ko kuma wanda ta taɓa yin aure, to hukuncin ta kisa ne in har ta taɓa yin aure ko ya taɓa yin aure, ta fita ko ya saki matan, ko tana da shi ko yana da shi, to hukuncin kisa ne ta hanyar jefewa da duwatsu, wanda kuma yara su za a ba wa duwatsu su ta jefa har sai mutum ya mutu. Za a rufe dukkan jikin shi a rami a barkanta, shine za a yi ta jefa har ta mutu. Idan kuma abokin zinan nata shi ma ya taɓa aure, hukuncin su ɗaya ne. Idan kuma shi bai da aure, to nata daban nashi daban. A bisa shaidar da muka samu daga gurin waɗanda suka yi haka, wadda kuma ya miki asirin kana da wadda ya aiki har kika aikata wannan alfashin ba da son ranki ba, kamar yadda ya zo a cikin Arba'una Hadis, inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai Allah ya gafarta wa al'ummata abin da suka aikata na kuskure da kuma abin da suka aikata a bisa halin mantuwa da kuma abin da aka tirsasa musu suka aikata shi. Rawahul Bukhari wa Muslim. Wannan hadisi ne ingantacce. A bisa duba da wannan hadisi daga bakin fiyayyen halitta, sarkin fada ya yi amfani da ƙarfin asiri ne ta hanyar mallake gimbiya har ta biye mishi suka aikata alfasha. To a bisa wannan hadisi a nan baki ɗaya ba ta da laifi a gurin aikata zina. To don haka ba za a ɗauki hukuncin zina a kanta ba, saboda ba ta da laifi a aikata shi, ba da son ranta ba ne.
Hukuncin da za ta ɗauka a nan ne alkanta shine laifin cin amana a gurin niyyar salwantar da rayuwar Fulani. Don haka za ki zaman kurkuku na tsawon shekara 5, hukunci kuma ya rage ga mijinki, wannan kuma zaɓi ne gare shi, ci gaba da zama da ke ko kuma rabuwa da ke. Kafin ya ci gaba, Sarki Hashim ya ce, Malam, da ita da mai ɗaki duk na yanke igiyar aurena da ke kansu gaba ɗaya, don haka ka ci gaba da yanke hukuncinka. Hannu ta ɗora a kai tana ihu da kuka. Malam ya ce, mai ɗaki, hukuncinki biyu ne, amma tun da na ƙarshe mai gaba ɗaya ne, to hukunci ɗaya za a yanke miki. Hukuncin kisa ne ta hanyar jefewa, tun da ke kin amsa cewa ke kika ba wa sarkin fada haɗin kai da kanki kuka aikata zina, don haka hukuncin kisa za a ki ɗauka. Jakadiya Karima, hukuncin kisa ne a kanki saboda kin aikata kisan kai, kin sa an zubar da cikin Gimbiya Suhailat. An yanke miki hukuncin kisa na ɗaurin rai da rai a gidan kurkuku tare da horo mai tsanani. Boka kuma hukuncin kisa ne a kan shi ta hanyar rataya, tunda ya amsa laifinsa kuma Allah kaɗai ya san iyakar ta'asar da ya aikata. Hukuncinmu na ƙarshe kuma akan sarkin fada, kai kan dama mutuwa ta tabbata a gare ka, to sai ka karɓi hukuncinka. Amma hukuncinka a nan shine kisa ta hanyar rataya. Inda kuma duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan hukunci na masarautar Bayero, Buba Yero kai. Da fatan hukuncin nan yayi muku, idan kuma akwai wani abu za ku iya faɗa. Juyawa yana kallon Sarki Kasim, ya kalli yayan shi, kai ya ɗaga alamun hukunci yayi, sannan ya ce, gobe za a aiwatar da duk hukunci. Ihun Gimbiya Zakiya ne ta sa kamar mai shirin shiga hauka, mai ɗaki da jakadiya na kuka kamar ransu zai fita. Haka aka ƙara tura su zuwa kurkuku kafin gobe, inda nema ɗan Hamza na ce Allah ya kai mu gobe rai da lafiya. Dan jin yadda komai zai kaya, nake cewa ku kasance da ɗan Hamza a littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni, littafi na 5, littafin Nabila Rabi'u Zango. Tare da cewar kar ku manta, muna nan a cikin littafi na 5 ne, kuma babi na 2. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi da fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya, kuma a nan nake cewa sai da safe, ni ma zan huta. In Allah ya kai mu rai da lafiya muna cikin masu numfashi, a cikin ci gaban zan ɗora da safe. Nake cewa mu kwana lafiya, sai da safe, fatan alkhairi. Barkanmu da safiya, barkanmu da dawowa ci gaba da labarin A Maƙabarta Aka Haife Ni, littafi na 5, a babi na 2. Dama mun kwana ne inda aka gama yanke hukunci, amma kafin nan dai ta matsa kusa da baban Darazo Fulani take masa magana. Har yanzu ba idanunta ba su daina zub da ƙwalla ba, damuwa ya mata yawa. Dukawa ta yi har ƙasa ta ce, Baba, ba ni da bakin da zan yi maka godiya. Ka yi mini abin da ba kowane ɗan adam ne zai min shi ba. Tabbas ka zamo ɗaya daga cikin mutane masu muhimmanci a rayuwata, kuma daga yau ina so ka tattaro iyalanka ka dawo nan, ka mai da ni tamkar ƴar cikinka. Ina so ka ɗauko iyalanka ka dawo nan da zama, kun zama ƴan uwana. Baba ya ce, babu komai Fulani, duk abin da na yi miki na yi shi ne don Allah, ban yi don wani abu ba. Asali ma ban san wani matsayi gare ki ba, amma na ji daɗin yadda kika ɗauke ni, kuma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kowa haka ya tashi ya nufi ɓangaren shi kafin da safe. Haisam ya kalli Arif ya ce, abokina, zan tafi gida, amma gobe zan dawo gidan nan domin na yi kallo, na san abin da zai faru, na san wasan da za a yi a nan. Tabbas zan ƙara ɗaukan darasi ba kaɗan ba, kuma wannan ma na ɗauki darasi a gidanku. Allah ya ƙara mana ƙarfin imani, ya cire mana son zuciya, ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Arif ya ce, amin, ni ma kaina abubuwan gidan nan sun ɗaga min hankali, tausayin Beauty na kama ya kama ni sosai. Ka dubi yadda mutanen nan suka yi ta dalilin masu son zuciya ta rasa ingantacciyar rayuwar da kowane ɗan adam mai galihu yake samu. Ta rasa cikakken ilimin addini bare na boko, bata san kowa daga cikin ƴan uwanta danginta ba, bata san yaya muke yaya suke ba, bata san yaya mutane suke ba, har sai da Allah ya kawo ta cikin gidan nan. Ka kalli umminta inda ta samu kanta cikin hali na hauka na tsawon shekara 18. A gaskiya mutane ba su da imani, wasu ba su kyautawa.
Na yi alkawari a rayuwa zan jiyar da Beauty daɗi ba kaɗan ba, wadda bata samu irinsa a baya ba. Zan sama mata makaranta mai kyau mai tsada wadda za ta samu cikakken ilimin addini da na boko. Fata na Allah ya bani tsawon rai na cika wannan buri da na ɗauka, kamar yadda sarkin fada yake ikirari da cewa ya cire mini son sarauta daga zuciyata, to hakan bai min ba, bai cuce ni ba, kanshi ya cuta, kuma na ji daɗi da ya mini haka. Zan yi amfani da wannan dama ne domin na samu lokacin Beauty. Idan na san inda ina son sarauta, to ba zan iya samun lokacin ta ba, bare har na cika mata burinta da na ɗauka. Don haka zan roƙe su da a yi bikinmu nan wuri, don kawai bana buƙatan zama da Beauty a ƙasar nan gaba ɗaya. Zan tafi da ita wata ƙasa har sai ta samu ilimi mai kyau mu dawo. Haisam ya ce, gaskiya ka kyauta, sai dai kuma da ƙyar su Abba za su yarda yadda Beauty bata tashi a gidan nan ba, a ce ba su samu lokaci da ita ba. Arif ya ce, ka taya ni da addu'a na shawo kansu. Washe gari kuwa haka aka yi, da misalin ƙarfe 10 na safe tawagan sarkin Yobe, wato mahaifin Zakiya da mahaifiyarta, suka iso masarautar Bubairo. Don tun a jiya sarki Hashim ya ke sa sarki Kasim ya faɗa musu halin da ake ciki. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba da jin wannan labari. Babu ma kamar mahaifiyarta wadda ta san dalilin hakan ɗin za ta zama abin tsangwama da gori a wurin kishiyoyinta. Suna zaune a falo familin ɗin, sai dai gaba ɗaya 'yan familin ɗin ne a wurin ɗin tare da su mahaifan Zakiya, sai waziri Malam da jakadiya Safiyar suna gefe, sai kuma Zakiya da take takure wuri guda tana ta faman kuka. Mahaifinta ne ya gyaran murya ya fara magana. A zahirin gaskiya, hakika kin bani mamaki akan abin da kika yi saboda kawai kishi irin naku na mata. To yanzu inda Allah ya ba da sa'a kun samu damar kashe Fulani, shikenan kin zama cikakkiyar mai kisan kai ko? A gidanku kin taso kin ga kishiyoyi, kin ga mahaifiyarki tana da kishiyoyi, kuma in kin duba da kyau ita ce karama a cikin duk matan gidan. Ko harara baya haɗa ta da sauran. Duk da ta kasance karama a cikinsu, amma hakan bai sa ta rena su ba. A gaskiya ban ji daɗin abin da kika aikata wa kishiyarki ba. Na ji daɗi kuma na hukuncin da aka yanke miki, wannan shine daidai. Sai dai duk mutumin da yake son zuciyarsa, yake bin son zuciya, hakika a rayuwar shi dole zai ga ɓacin zuciya, kuma ba zai taɓa ganin daidai ba. Mun zo ne nan kawai domin na ba ma mutanen da kika zalunta haƙuri, babu ruwana da hukuncin da aka yi miki. Za ki zauna tare da sauran masu laifi tsawon shekaru 5 da aka yanke. In Allah ya sa ina raye, ni ma ba zan hana ki zama a gidana ba, amma fa ki sani, kina dawowa gidana zan aurar da ke ga duk wadda na ga ya dace, wadda na ga dama. Da yake sarki Hashim yana jin hakan ya kaɗa baki ya ce ya faɗa musu duk abin da ya faru, kuma dama bai faɗa musu aika-aikan da ta aikata da sarkin fada ba. Hakan ne yasa ba su san maganar ba. Dan sarki ya ce yana jin kunyar mahaifinta matuƙa, shi yasa ya ce kada a faɗa musu abin da ta yi duk da ba laifinta ba ne. Ba ƙaramin tashin hankali da damuwa ba Zakiya ta shiga, kuka ta yi sosai, ta matso kusa da babanta ta kama kafan shi tana kuka, don girman Allah baba ka yafe min. Wallahi ni kaina na yi nadamar abin da na aikata, babu irin shawaran da Ummu bata bani ba, amma na biye ma huɗubar shaiɗan, na aikata abin da ya zubar da kimar mu da kimar masarautar mu. Don Allah ka yafe min, ko da mutuwa za ta riske ni a cikin kurkutu. Ƙwalla ne ta cika wa mahaifinta ido, dama baƙin gilas ne a fuskan shi, juyawa ya yi kusa gefe kawai ba tare da sun fahimta ba. Ta matsa kusa da ummanta ta kifa kanta bisa cinyarta tana kuka, ta rasa bakin magana. Umman ma kuka take sosai, sai dai babu daman magana, sai da suka ba wa kowa tausayi a falon nan. Mahaifin Zakiya ya kalli sarki Hashim da Fulani ya ce, ku yi haƙuri, ina neman gafara a gare ku. Tabbas Zakiya ta kasance ta aikata babban kuskure a rayuwa, don Allah ku yi haƙuri. Mu a halin yanzu za mu koma, sai ku aiwatar da hukuncin da aka yanke ma kowa. Kada tausayi ko kuma wani kusanci ya hana ku cika umarnin manzon Allah da Allah. Tashi yayi yana goge kwallar da ta taru masa, ya nufi ƙofa ya tare da na yafe miki Zakiya duniya da lahira. Allah ya sa wannan abu ya zamo kafara a gare ki. Idan mun ƙara haɗuwa zan yi farin ciki da haka. Idan kuma ta Allah ta kasance a gare ki, sai dai in ce Allah sada mu da alkhairi. Har yanzu kina da lokacin duba. Kin ga dai an yanke miki hukunci, sai ki ci gaba da neman gafara gurin Allah. Yana kaiwa nan ya ƙarfin hali yayi waje. Fadawan da suke bakin ƙofa suka rufa mai baya tashi. Umman Zakiya ma ta idan ita ma za ta tafi, Zakiya ta riƙe ta tana kuka ta ce, Umma baki ce komai ba, don Allah Umma ki min magana kada in mutu da fushinki. Jawo ta ta rungume ta ce, na yafe miki Zakiya, Allah ya yafe miki, insha Allahu Zan rinƙa kawo miki ziyara har lokacin fitarki. Idan kuma na mutu, to addu'ar ki nake nema. Idan ki riga ni mutuwa, addu'a za ta same ki har kabarinki. Sake ta ta juya ta waje tana kuka. Da gudu Zakiya ta bi ta, kafin ta isa har sun tada motar su sun nufi gate. Haka ta ruga tana gudu tana bin su, suna fita aka kulle ƙofa. A nan ta zube tana kuka. Mutanen gidan nan sai kallon ta suke. A cikin mota kuwa umman Zakiya sai kuka take. Sarki ne ya jawo ta yake ta lallashin ta. To shikenan, kowa dai yanzu ya san abin da Zakiya ta aikata kenan. Yanzu ba ni da sauran kima a gurin mutane na. Sarki ya ce, na miki alkawari babu wanda zai san abin da Zakiya ta aikata, sai dai idan ta dawo gida za mu san abin da za mu faɗa musu. Ta ce, na gode, na gode. Tun da suka fita Sarki Hashim yake kuka ya kasa dainawa saboda tausayin Zakiya da iyayenta ya kama shi. Kuka yake kamar ƙaramin yaro, gaba ɗaya jijiyoyin kanshi sun tashi. Hakan ne sa waziri ya ma likita waya ya zo. Bayan ya gama duba shi ne musu bayani, inda ya mai allura. Ko minti 5 ba a yi ba bacci ya ɗauke shi. Likita ya ja shi ya je ya ce jinin shi ya hau sosai, don haka sai ku kula da shi, zuciyar shi na bugawa. Idan har abin ya kai ga wani yanayi, to lallai za a iya samun matsala. A halin yanzu zai yi bacci na tsawon awa 8 kafin ya tashi. Idan ya tashi kuma ku yi ƙoƙari ku mantar da shi damuwan da yake ciki, kar ta ƙara da mishi. Sallama ya fita. A nan suka kulle mishi ɗaki suka fita. Sarki Hashim, Sarki Kasim ne ya ce, malam, mu tafi a gama abin da za a gama na hukunci, ko hankalinmu zai kwanta mu gama da waɗancan munafukan. Waziri ya kalli Arif ya ce, ka ɗauki Beauty ku bar gurin nan, ba na so ta ga komai. Idan za ka dawo ma ka dawo kai kaɗai, ka bar ta ta huta. Haisam ya kalli Aiman ya ce, to ke ma zo ki wuce mu tafi, kar ki riƙa mini kuka. Murmushi ta ce, ai ni ba haka nake ba, ni babba ce kuma ka sani fa na girme Beauty, na fi ta sanin matsalolin rayuwa, don haka ka bar ni na kalla. Hakan zai iya ƙara mini imani da tsoron Allah na aikata wani zunubin zan kiyaye. Murmushi ya yi domin ya ji daɗin kalamanta. Gaba ɗaya mutanen masarautar har da mutanen waje sai da suka cika babban filin da ake wasan dokuna na masarautar Buba Yero. Kowa na so ya ga yadda za a aiwatar da wannan hukunci. Manya-manyan malaman masarauta suka halarci gurin nan, inda aka fito da masu laifi, kowa ya sa kaya a jikin shi. Gaba ɗaya kunyar mutanen gurin suke ji, gani suke yi kamar duk mutanen duniya aka tara a wannan wurin, irin yawan mutanen da suke da shin nan. Kowa neman wurin ɓuya ke a bayan ɗan uwan shi. Zakiya ta fi kowa jin kunyar jama'an gurin, ji take kamar ƙasa ta tsage ta nutse duk abin da take. Allah sarki. Na nan na kawo ƙarshen babi na biyu, sai mu je zuwa babi na uku a cikin littafin don jin yadda za ta kaya. Yayin da kowa ke ta neman burin ɓoya a bayan ɗan uwan shi, Zakiya ta fi kowa jin kunyar abin da ta aikata da jama'ar gurin, ji take kamar ƙasa ta tsage ta shige duk abin da take. Malam yana kallon ta, shi ma kanshi bai san lokacin da ƙwalla ta zubo mishi ba. Ba wai tausayinta ne ya sa shi kuka ba, kawai dai ya kalli yadda take ɓuya ne wai don kar jama'a su ganta, bayan 'yan tsirarun mutane ne waɗanda ko rabin na garin Gombe ba su kai ba, amma wai shine take jin kunya haka. To ina kuma a ce ranar lahira ce Allah ya tada ita a gaban biliyoyin jama'a, ya za ta je? Wannan tunani shi ya sa malam kuka. Bayan sun tsaya a gurin da aka tanadar musu ne kowa ya samu nutsuwa. Malam ya hau kan mumbari mai tudu, shi da Sarki Kasim da kuma limamin masallacin masarautar Buba Yero, ta yadda kowa zai iya ganin su. Sai da malam ya sa liman ya buɗe taro da addu'a, sannan ya fara magana da cewa har yanzu hawaye ba su daina fita daga idanun shi ba, musamman ma da ya hau sama ya ga mutane sun nutsu. Gefe guda kuma ga masu laifi suna tsaye suna kuka. Kyalle ya sa ya goge idanun shi, sannan ya fara magana da cewa, alhamdulillah, alhamdulillah, kamar yadda kowa san dalilin taruwar mu a gurin nan. Na ji daɗi matuƙa da Allah ya sa na ga mata da maza, yara da manya da tsofaffi da suka halarci gurin nan. Saboda kowa zai iya kallo wa idonsa yadda zai amshi hukuncinsa. Na san mafi yawancin mutanen gurin nan masu hankali ne. Wannan taro dai ya isa ya tunatar da kowa tashin alƙiyama da kuma tsayuwar da za a yi ranar hisabi. Da farko ina so na ɗan yi amfani da wannan dama na yi ma mutane jama'a tunatarwa akan rayuwar duniya da na lahira, da bambancin da ke tsakanin rayuwar duniya da ta lahira. Hakika wannan wani abu ne wadda mutanen gidan nan suka aikata, wadda ya sa mutane da dama za su koyi darasi a gare su. Zan yi magana akan abubuwa biyu da farko, wato amana da kuma zina, wa iyazu billah.
Hakika mutane da yawa sun shagala a zamanin da muke ciki ba kaɗan ba wurin cin amana, ba sa jin kunyar ha'intar makusantansu. Dama kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ƙarshen duniya ta zo amana za ta yi ƙaranci, bawa zai ci amanar ubangidan shi kamar yadda kuma zai iya cin ɗa zai iya cin amanar mahaifan shi. A halin yanzu, a halin da muke ciki, muna cikin wannan yanayi ne, halin da mutane suke ciki kenan yanzu, ba a ɗauki cin amana a bakin komai ba. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce, inda Abdullahi ɗan Abbas radiyallahu anhum ya ruwaito, ya ce lallai kyawawan ayyuka suna sa mutum hasken fuska da na zuciya da kuma yalwatar arziki da ƙarfin jiki da soyayya daga bayan Allah, kamar yadda sabon Allah kuma yake sa duhun fuska da duhun zuciya da raunin jiki da tawayar arziki da ƙiyayya daga gurin mutane. Rawahul Muslim. Abu na biyu kuma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kuma waɗanda suka yi ƙoƙari ga neman yardar mu, lallai muna shiryar da su ga hanyoyinmu, kuma lallai tabbas Allah yana tare da masu kyautatawa, a Suratul Ankabuti aya ta 69. Abu na uku kuma, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa babu wata musifa da za ta same ku face sai da sakamakon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hakan zai faru. Haka zalika kuma sakamakon zai kasance ne abin da hannuwanku suka aikata muku, a cikin Suratul Ashura aya ta 30. Sadaqallahul azim. Kai jama'a, kai jama'a, ina za mu je, ina za mu, ina za mu kai wannan girman zunubin da muke ɗauka wa kanmu da kanmu? Hakika ina so mu sani Allah baya yafi laifin wani akan wani. Me yasa ba za mu yi tunani idan har ka ci amanar wani, Allah ya ɗauki ran shi ba tare da ka nemi yafiyar shi ba? Allah baya yafewa. Haba jama'a, haba jama'a, mu sa lura, ya kamata mu tuba zuwa ga Allah. Wallahi duniyan nan ba matabbaciya ba ce, duniyan nan gudu take yi kaman kaman me. Jama'a, kada mu yarda wasu su ba mu amana mu ci amana. A halin yanzu wanda ka yarda da shi shine wanda zai cutar da kai. To menene riba? An yarda da kai, ka yi ka ci amana an baka. Menene riban mu? Allah ya samu fi ƙarfin zuciyarmu. Kowa idan aka yi masa magana sai ka ji ya ce shirin shaiɗan ne. Kowa in kai magana sai ce shirin shaiɗan ne, shirin shaiɗan ne. Kada fa ku manta, shi kanshi shaiɗan ɗin sai ya samu ƙofar shiga jikin ɗan adam yake iya shiga har kuma ya samu daman da zai masa mummunan huɗuba shi kuma ya aikata. Mu daina yawan yi ma shaiɗan ƙarya da sharri a rayuwa. Idan har muka yi riƙo da gaskiya da amana, muka koma ga Allah, to tabbas Allah zai cece mu daga sharrin shaiɗan. Idan ba ku manta ba ‘yan uwa, duk yanda shaiɗan ya kai ga halakar da bayan Allah, ba zai taɓa samun nasara a wurin waɗanda Allah yake ya tsare su ba. Ba tsayuwa za ka yi wai har sai ka samu tabbacin lallai Allah ya tsare ka za ka riƙa addu'a ba. A'a, wannan kuskure ne babba. Kuskure ne babba da muke aikatawa. Kada dai ku manta muna nan a cikin littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni, littafi na 5 kuma babi na ƙarshe, haka zalika kuma shafi na ƙarshe. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana neman tsari daga sharrin shaiɗan, wanda a duk duniyan nan kowa ya sani manzon Allah ya fi ƙarfin shaiɗan. Allah ya riga ya haramta ma shaiɗan kusantar manzansa. Amma fa duk da haka ku duba ku gani, mutumin da bai taɓa sabo ba, ko ya yi an yafe mai, bare bai yi ba. Haka zalika kuma Allah ya haramta ma shaiɗan ya kusance shi, bare ma har ya kama da shi ko wani abu. Amma fa ku duba ku ga, duk da hakan bai kwanta ya ce Allah ya tsare shi ba, bai zauna ya ce wani abu ba, nema yake yi na tsari daga gare shi.
To kai waye? Kai ɗin banza? Kai waye da ba za ka tashi ka nemi tsari daga shaiɗan ba? Ya kamata mu farga mu gane me muke aikatawa. Kowa ya dage ya yaƙi zuciyar shi, saboda zuciya ita ce babbar illa, kamar yadda fiyayyen halitta yake cewa tsokar jiki da take wata tsoka ce a jiki, in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in ta ɓaci jiki ya lalace. Kun ga kenan yana da kyau kowa ya dage ya yaƙi zuciyar shi, saboda ita kaɗai ce hanyar da za ta tserar da mu. Ni dai ɗan Hamza sai dai in ce Allah ya sa mu dace, mu fi ƙarfin zuciyarmu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da yake daidai, kana ya mana tsari da abin da baya bai da kyau. Don haka wannan shine bayani na farko da zan yi. Bayani na biyun ko shine magana ta biyu akan zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani babban musiba ce. Wannan abu ita ce abin da yake mugun damun matasanmu a halin yanzu. Babu babba, babu yara, marasa aure, masu aure, babu yara, babu manya, marasa auren har masu auren duk zina suke yi. Wannan wata musiba ce cikin al'umma ba kaɗan ba. Haƙiƙa musiba ce babba a gare mu. Allah ya haramta zina, a kusance ta ma fa ba aikata ta ba. Shi yasa ya ce kada ku kusance ta, kada ku kusanci zina. Zina tana tarwatsa duk wani mutunci na ɗan adam a rayuwa. Zina tana sa talauci. Zina tana sa fiye da lissafin mai lissafi. Wannan dalili ne yasa Allah ya kawo hukuncin zina a cikin Alƙur'ani mai girma. Don haka a yau kowa zai ga irin hukuncin da ya kamata a yi wa duk wanda ya aikata zina alhali yana da sani. Allah ka shiryar da mu da iyalanmu baki ɗaya. Kafin a fara, akwai jawabin da sarki zai yi muku yanzu. Komawa malam ya baya yana share hawayen da ke idanun shi. Jama'a da dama a gurin suna zub da hawaye saboda jawabin da malam ya yi. Sarki Kasim ya matso ya fara magana, shi ma da zaran ka kalli idon shi zaka gane kuka yake. Inda ya fara bayani da cewar alhamdulillah, kamar yadda malam ya yi mana jawabi, na san mutane da dama sun ƙara sanin menene a cikin rayuwarmu, kamar yadda za mu fara aiwatar da hukuncinmu a yanzu. Ina mai kira a gare ku da babban murya, daga yau duk wanda aka ƙara kamawa a cikin ƙasa ta dumu-dumu da laifi na aikata zina ko wani laifi babba, tabbas hukunci zai hau kan shi, ko waye, ko ma wane ne, kuma ko wace ce, kowane irin matsayi mutum yake da shi a ƙasata. To za mu buga tambari, wannan ya zama doka, zai fara aiki daga yau. Kuma na ji daɗi sosai da dokan za ta fara aiki daga cikin gidana, masarautarmu. A cikinta ma har da masu sarauta a ciki, ƙarewarta ma har da matan sarki Hashim guda biyu, tunda har muka iya aiwatar da hukunci a kansu. To ku sani babu wanda za mu ƙara ɗagawa ƙafa idan har ya aikata zina. Wataƙila hakan zai iya kawo mana sauƙi a cikin ƙasarmu. Daga ƙarshe ina mai yi wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Daga nan ya sauka ya fita yana zub da ƙwalla daga idanun shi. Nan take waziri ya ja ya sa aka cire wa Zakiya da Jakadiya Karima, aka ciro su da Mati da Lado gefe guda. Aka faɗa wa mutane irin hukuncin da aka yanke musu. Mai ɗaki sai kuka take ta yi, ta nufo gurin su Gimbiya su Hailat da Fulani, wadda su ma kuka suke. Ta duka har ƙasa, ta kasa yin magana saboda kuka da take. Hannuwanta biyu kawai ta haɗa tana neman yafiya. Ta ci gaba da kukanta ba kaɗan ba. Kamo ta suka yi suka rungume ta, sai da suka ba ma kowa tausayi, kowa a gurin kuka yake. Wasu mata suka zo suka kama ta, sai da ta yi addu'a sannan aka sa ta cikin rami aka rufe jikinta, iya fuskanta aka bari. Tunda su Fulani suka ga haka, suka tattara suka bar gurin. Allah sarki. Kasa tsayuwa suka yi a wannan gurin, suka tashi suka bar gurin. Bayan an yi mata addu'a da abin da ya kamata ne, aka rufe ta, aka sa yara suka fara jefanta.
A haka a haka har sai da ta mutu. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah, ka tsare mu daga aikata mummunan aiki, wato zina. Amin summa amin. Zakiya a gurin ta tuɓe ta faɗi zubabbiya sume saboda tsabar kaɗuwa da ta yi. Jakadiya kuka take yi kamar ranta zai fita. Haka wasu suka ɗauke ta, ita ma aka sa ta a raminta. Boka da sarkin fada su ma aka kira. Idanun sarkin fada ya yi jawur saboda kuka. Kuka yake ba kaɗan ba. Shi ma ya je gurin waziri da sauran mutane yana kuka yana neman yafiyarsu. Bayan an gama addu'ar da za a yi ne aka ɗora su saman wani tebur inda aka saka musu baƙar hula a fuskansu, sannan aka ture su daga kan tebur ɗin. A haka suka yi ta lilo har suka mutu. Daga nan kuma aka tusa ƙeyar sauran masu laifi zuwa kurkuku. A lokacin Zakiya ta farfaɗo, ita ma aka haɗa da ita. Gaba ɗaya mutanen da suke gurin babu wanda bai zub da hawaye ba. Jikin kowa ya yi sanyi. Daga nan taro ya tashi. Tsoro ya shiga zuciyar mutane ba kaɗan ba. Zukatansu sun shiga da imani da tsoron Allah. Haka aka taru aka yi musu sallah, aka wuce da su zuwa makabarta makwancinsu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, ya Allah, ka samu fi ƙarfin zuciyarmu. Da ni ɗan Hamza daga nan ba zan iya ci gaba da labarin nan ba. Sai dai ku yi mini uzuri. Sai zuwa gobe in Allah ya kai mu, zan dawo da ƙarishin ci gaban labarin. Ku yi haƙuri kasancewar yau kun ga na tsaya da labari a inda ban saba tsayuwa ba. Duka-duka a nan zan yanke labarin. Ɗan sauran abin da ya rage kuma sai mu haɗu a littafi na ƙarshe don jin yadda za ta kasance. Na gode wa Allah da ya bani dama da iko na kawo wannan gaba. Abin da na faɗa wadda ya kasance kuskure, Allah ya yafe mini. Wanda na yi daidai, Allah ka haɗa mu bisa ladar. Na gode da kulawarku da ƙaunarku a gare ni. Sai kun je ni a littafi na ƙarshe. Littafin A Maƙabarta Aka Haife Ni. Littafin Nabila Rabi'u Zango. Ni ko naku ɗan Hamza na karanta muku shi saboda faɗakarwa, tunatarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da sauransu. Ba haka nake cewa ya mini uzuri, a nan zan dakata. Sai dai mu haɗu a littafi na gaba. Amma kafin nan zan ɗan yi tunatarwa gare mu akan abin da ya shafi lamarin rayuwa. Ɗan tunatarwa da zan yi a gare mu shine, ka ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mu guji abubuwa uku a rayuwa. Na farko, ka guji hawayen mutane uku a duniyan nan. Na farko, ka guji hawayen maraya. Na biyu, ka guji hawayen wanda ka zalunta. Na uku, ka guji hawayen mahaifiya. ‘Yan uwa, mu guji waɗannan hawaye guda uku a rayuwa, saboda babban masifa ne a gare mu. Haka zalika, akwai dalilai da suke hana karɓan addu'a, wanda ko da mun yi Allah ba zai karɓa ba. Dalili na farko, barin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, rashin godiya da ni'imar da Allah Ubangiji ya yi maka. Na uku, rashin ba da haƙƙoƙin Ubangiji. Na huɗu, shagaltuwa da aikata laifukan mutane. Waɗannan abubuwa suna matuƙar ba da matsala a rayuwa. Haka zalika, lokutan da aka fi karɓan addu'a. Na farko, lokacin kiran sallah. Na biyu, lokacin iƙama. Na uku, bayan shiga masallaci. Na huɗu, daren Juma'a da kuma yininta.
Na biyar, lokacin sahur. Na shida kuma na ƙarshe, wato kashi na ukun ƙarshe na dare. Sai kuma na gaba, tsakanin magariba da isha'i. Abu na gaba da zan yi mana tunatarwa a kai ita ce abubuwan da yake yawan jawo mantuwar zuciya, ko kuma in ce mutuwar zuciya: yawan maganganun banza marasa amfani, yawan dariya, yawan cin abinci da kuma yawan cin haramun. Na san na ce yawan cin abinci, wasu ba za su fahimci me abin yake nufi ba, amma ku zurfafa tunani tukunna. Abubuwan da suke yawan kawo talauci a rayuwa kuma: share ɗaki da suturanka mai kyau babbar illa ne. Haka zalika abu na gaba, hatta cin abinci ta zo mana daga koyarwar fiyayyen halitta. Susa da itace ba shi da amfani. Haka zalika cire farce da haƙori ba shi da amfani. Fyace hanci a lokacin da ake masai ake bayan gari bai yi ba. Cin abinci da tafin hannu, tsakiyar hannu, ba shi da amfani. Abubuwan da yake jawo lalacewar lafiyar jikin mutum: ƙarancin abinci, yawaita yin jima'i, yawan shiga banɗaki, bacci bayan sallar magariba yana lalata lafiyar jiki. Haka zalika abu na gaba, ka kiyayi mace maɓarnaciya, ka kiyayi mace mai yawan son ado idan za ta fita unguwa, ka kiyayi mace mai yawan fara'a ga kowa, wadda ta sani da wadda bata sani ba. Haka ka kiyayi mace mai kaifin harshe. Ku yi haƙuri ‘yan uwa mata, wannan ya zama dole in faɗa. Don haka duka-duka a nan nake cewa ku yi haƙuri. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama na kawo wannan gaba. Fata na Allah ya amfanar da duk wanda ya saurara, ya bamu ikon aiki da abin da ke daidai. Sai mun haɗu a littafi na gaban, wato littafi na ƙarshe, don jin yadda za ta kaya. Sai mu nemi littafi na ƙarshe wanda yake nan zuwa tare da ɗan uwan shi daga ni naku ɗan Hamza. Nake cewa a huta lafiya.